Masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, irin nasarorin da sojojin Nijar ɗin suka samu, bari dai mu ɗan sako muku kaɗan daga cikin irin bidiyon yadda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara zuwa mahaifarsa. Kai jama'a, banda Abdurrahman Tchiani, a naku tunanin waye a Afirka zai iya kai ziyara zuwa ƙauyensu, kuma duk da ya san cewa yana da tarin makiya a cikin gida da kuma wajen ƙasa da kuma sauran ƙasashen ƙetaren yamma, amma kuma duk da haka sai da namijin duniya ya kai ziyara yankin mahaifarsa Tukunus da ke yankin Filingué? Nan dai kamar yadda kuke gani kenan irin yadda Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara. Dama an ce kowa ya bar gida, gida ya bar sa, wanda hakan ke ƙara nuna kan cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ba ƙaramin cikakken namiji bane. Bari dai mu sako muku bidiyon ya ci gaba da wakana, mu kuma mu ci gaba da kawo muku rahotanni. Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsab domin jin wasu irin barin wuta da dai sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke ci gaba da yi, musamman ma dai a yankin tafkin Chadi da ke kusa da ƙasar ta jamhuriyar Nijar. A daidai lokacin da sojojin ƙasar ta Chadi suke ci gaba da yin ruwan wuta da kuma bambame 'yan ta'adda ta 'yan haramun, inda su ma sojojin Nijar ɗin suka tare wani ɓangare ta yankin ƙasar tasu, inda suka kashe da dama daga ciki, wanda dai a rahotanni da muke samu babban kwamandan 'yan tada kayan baya da ke yankin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sojojin da sun samu nasarar hallaka shi. Sannan kuma haka zalika dai a wasu ƙauyuka kusa da Filingué, inda a nan ma dai za ku ji irin yadda sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashe wasu masu ikirarin jihadi. Sannan haka zalika a yankin Tillabéri sojojin sun ƙara samun gagarumin nasarori da dama akan 'yan ta'adda. Sannan kuma haka zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ƙasar Chadi take ci gaba da ƙara baiwa sojojinta umarni, inda sojojinta ke ci gaba da ruwan bama-bamai akan 'yan ta'adda, musamman ma a yankin tafkin Chadi, wanda a halin da ake cikin rahotanni da muke samu akan cewa za ku ji irin yadda sojojin Chadin sun riga da sun gama da 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi, sai dai suna taɓo yankin Nijar da Najeriya da wasu sauran gurare da 'yan ta'adda suke kafa sansani. Sannan kuma kazalika dai wasu suna ci gaba da zargin gwamnan jihar Borno akan cewa ya ƙyale ya sa mutane 'yan gudun hijira sun koma matsugunansu, alhalin bai gama da 'yan ta'addan wannan yankin ba. Sannan kuma haka zalika dai za ƙara jin irin yadda sojojin saman ƙasar ta Najeriya suka sake yin kuskuren yin ruwan bama-bamai da kuma buɗe wa fararen hula, wato mutanen gari, wuta, inda rahotanni suka bayyana kan cewa an kashe mutane za su kai 100 fararen hula a bisa kuskuren da sojojin Najeriya suka yi, sun sake kashe fararen hula kusan mutum 100. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni, dan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta mai suna Gido 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin ziyarar da shugaban ƙasar Nijar wato Janar Abdurrahman Tchiani ya kai asalin mahaifar tasa a nan yankin na Tillabéri, inda su kuma sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar su ƙara ƙaimi, tamkar ziyarar da Abdurrahman Tchiani ya kai kamar ya ƙara zabarar da sojojin ne, inda sojojin a wasu ƙauyuka da ke kusa da Filingué inda suka samu nasarar kashe wasu 'yan tada ƙayan baya masu tarin yawa, wanda dai har yanzu dai ba a bayyana iya adadin 'yan ta'addan da tsakwakwaren sojojin Nijar ɗin suka samu nasarar kashewa ba. Sannan kuma kazalika dai a bakin iyaka da ƙasar ta Chadi, inda sojojin Chadi ke ci gaba da ruwan bamamai da buɗe wuta akan 'yan tada ƙayan baya, inda su ma sojojin Nijar ɗin sun samu umarni daga sama akan cewa su ma dai su tare iyaka, inda su ma suke ci gaba da musayan wuta, wanda a halin da ake ciki a rahotannin da muke samu sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe wani babban kwamandan 'yan tada ƙayan baya a irin barin wuta da 'yan ta'addan suke karɓa daga sojojin Chadi da kuma sojojin ta Nijar ɗin. Sannan kuma haka zalika dai a yankin na Tillabéri, inda a nan ma dai sojojin Nijar ɗin sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda waɗanda yawan su bai wuce mutum 8 ba, tare da kama wasu manya-manyan 'yan ta'adda daga cikinsu da kuma kwato wasu makamai. Sannan kuma haka zalika dai a yankin Dosso jami'an tsaron Nijar ɗin sun samu nasarar kama masu fataucin miyagun ƙwayo a cikin ƙasar domin ganin al'umma sun sha sun fada maye, inda gwamnatin Nijar ɗin kuma ta ɗauri ɗamarar aniyar kawo ƙarshen ɓata gari da kuma kawo ƙarshen fataucin miyagun ƙwayo a cikin ƙasar, inda sojojin suke samun nasarar kama miyagu da suke fataucin miyagun ƙwayo a cikin ƙasa. Gwamnatin Nijar dai ta bayyana akan cewa za ta ci gaba da aiki babu dare babu rana domin kawo ƙarshen masu fataucin miyagun ƙwayo a cikin ƙasar.
Sannan kuma haka zalika dai halin da ake ciki fa, sojojin ƙasar ta Chadi inda suke ci gaba da karɓan umarni, kuma suke ci gaba da amsa umarni, kuma suke ci gaba da aiwatar da umarnin da shugaban ƙasar Mahamat Idriss Deby Itno ke ci gaba da basu. Tun a lokacin da aka samu rahotanni akan cewa 'yan ta'adda na 'yan haramun sun kashe zakwakwaren sojojin ƙasar ta Chadi mutum 28, tun a nan ne dai shugaban ƙasar ya fusata, inda ya bada umarni akan cewa duk wanda yake ya san yana sanye da kaki, an ba su a cikin sati 2, matuƙar idan ba su kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya ba, to kowa zai iya ajiye kakinsa. Wanda a halin da ake ciki fa, tun da Allah ya halicci 'yan ta'adda ba su taɓa karɓar ruwan wuta da ruwan bama-bamai da ruwan wuta sama da ƙasa tun da suke a rayuwarsu ba kamar irin yadda suke karɓa a yankin tafkin Chadi. Wanda a halin da ake ciki gaba ɗaya sojojin Chadi sun samu nasarar shafe yankin tafkin Chadi, babu 'yan ta'adda ko ɗaya. Sannan a halin da ake cikin suna ci gaba da ƙara kutsawa yankin tafkin Chadi da ke iyakan Najeriya da yankin tafkin Chadi da ke iyakan ƙasashe da dama irin su Nijar da dai sauransu. Suna ci gaba ne da buɗe wuta, inda su da kansu suke shiga cikin dazuka, suke amfani da jiragen ruwa suna buɗe cikin gonakin mutane suna shiga. Sai dai kuma wasu rahotanni da ake samu an bayyana kan cewa ruwan wutan da sojojin Chadi suke yi sun kashe wasu fararen hula a yankin tafkin Chadi, amma kuma ana zargin gwamnan jihar Borno akan cewa bai kakkaɓe 'yan tada kayan bayan da suke wannan yankin ba, musamman yankin su Baga da dai sauran wurare, amma kuma ya sa al'umma suka dawo. Inda a halin da ake ciki fararen hula da 'yan tada kayan baya ta 'yan haramun sun haɗa kai sun inda suka zama matsinta suna kamun kifi, su kuma sojojin Chadi ba sa iya gane wasu wa 'yan ta'adda, inda suke ci gaba da barin wuta babu kan mai uwa da wabi. A halin da ake ciki fa, sojojin Chadi sai ci gaba da samun jinjina suke kai tsaye daga al'umma, musamman ma kan irin barin wuta da suke ci gaba da yi, wanda tabbas sojojin Chadi sun yi abin a jinjina musu, domin sojojin Chadi sun tabbatar da cewa eh, su jarumai ne, inda wasu na ganin cewa dama ai wata miyar sai a makwabta. Ina ma irin yadda aka ba wa sojojin Chadi umarni yanzu haka halin da ake ciki sun kawo ƙarshen 'yan tada kayan baya ta yan haramun da suke yankin tafkin Chadi, ina ma a ba wa sojojin Najeriya irin wannan umarni domin su ma su kawo ƙarshen wa'annan 'yan tada kayan bayan, tunda sojojin Najeriya ma su ma zakwakurai ne. Sai dai kuma haka zalika dai fa, sojojin ƙasar ta Najeriya a cikin wata ɗaya sun kai hare-hare har sau biyu kan fararen hula, inda a wancan lokaci mu kawo muku rahoton sun kai hari akan fararen hula a yankin Yobe, inda suka kashe mutane akalla kusan mutum za su iya kaiwa 100 da banda waɗanda aka jikata, wanda kuma sojojin suka bayyana akan cewa babu wani bisa kuskure. Dama tun asali wannan kasuwar da sojoji suka kai hari da ake zargin an kashe fararen hula sama da mutum 100, ai an dakatar da cin kasuwar, amma mutane saboda taurin kai suke zuwa wannan kasuwar. Wancan kenan da ya faru a wancan lokaci, duk fa ba fi wata ɗaya ba. Sannan kwatsam kuma a ranar 12 ga watan Mai, wato a jiya, sojojin saman ƙasar ta Najeriya sun ƙara kashe fararen hula a yankin jihar Zamfara, wanda yawansu zai kai mutum 100. Wai shin me yake faruwa ne? Me yasa ake yawan kashe fararen hula? Kuma sannan me yasa idan sojoji suka kashe fararen hula ba a ɗaukan wasu matakai? Me yasa arewacin Najeriya aka mai da ran fararen hula ba komai ba? 'Yan ta'adda su kashe, 'yan bindiga su kashe, 'yan daba su kashe, sannan jami'an tsaro su ma su kashe. Wannan wace irin rayuwa ce arewacin ƙasar ta Najeriya ke ciki? Bar dai mu leƙa jihar Zamfara, inda dai akalla dai wai sun bayyana akan cewa akalla sama da mutane 72 ne dai aka rawaito cewa an kashe bayan da wani harin sama na dakarun sojojin Najeriya ya kashe a yankin jihar Zamfara. Harin sojojin ya fada kasuwar Tumfa da ke karamar hukumar Zurmi a jihar Zamfara a ranar Lahadi 10 ga watan Mayun shekara ta 2026. Tashar France 24 ta ce kamfanin dillancin labarai na AFP ya tabbatar da harin na dakarun sojoji wanda ya jawo asarar rayuka a yankin jihar ta Zamfara. Wani jagoran al'umma wadda ake kira da suna Garba Ibrahim Mashema ya bayyana cewa gawarwakin wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa sun ƙone ƙurmus ta yadda ba za a iya gane ko su waye ba ne ba ma. Inna lillahi. Yawan mutanen da suka mutu yana da wuyar tabbatarwa a halin yanzu. Kowa, mazauna gari da 'yan bindiga duk suna zuwa kasuwar. Mutane suna ƙarƙashin ikon 'yan bindiga ne, babu abin da za su iya yi a wannan yankin. Sai dai kuma haka zalika dai wata majiya daga yankin ta bayyana cewa 'yan bindiga ne ke iko da kasuwar Tumfa, kuma wasu daga cikin waɗanda aka kashe ƙananan 'yan mata ne masu sayar da fura da waina a cikin kasuwar na Tumfa. Sai dai kuma tuni da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana a shafinta na X, wato Twitter, cewa adadin waɗanda suka mutu ya haura sama da mutum 100. Ta ƙara da cewa mutane da dama waɗanda suka ji rauni suna karɓar magani biyo bayan harin wanda aka kai ta sama.
Ƙungiyar ta ce a ɗaya daga cikin ƙauyukan da abin ya shafa an binne mutane aƙalla sama da mutum 80 a lokaci guda. Ta ce dole ne hukumomi su gudanar da bincike kan waɗannan hare-hare masu kisa sannan su dakatar da hare-haren sakaci kan fararen hula. A sassan arewa da ke fuskantar rikici, fararen hula ne suka fi fuskantar wahala akai-akai. Bai kamata a yi watsi da waɗannan munanan mace-mace ba. Waɗanda suka tsira a cikin mawuyacin hali da iyalansu sun cancanci sanin gaskiya, adalci da kuma biyan diyya. Jiragen yaƙin soja sun yi lugudan bama-bamai a kasuwar mako-mako a daidai lokacin da take cike da mutane. Inda suke ganin cewa kasuwa mako-mako, jiragen yaƙi soja sun yi lugudan bama-bamai a kasuwar mako-mako a daidai lokacin da take cike da mutane kuma ba tare da wani gargaɗi ba. An yi ta kururuwa, jini da gawarwaki a ko'ina a ƙasa. Waɗanda suka tsira da raunuka akan kwashe su zuwa manyan asibitoci a Zurmi da Shinkafi, yayin da waɗanda suka ji rauni sosai suke karɓar magani a asibitin ƙwararru na Yariman Bakura da ke jihar ta Gusau. Harba makamai na Zamfara ya faru ne a rana ɗaya da ya faru ne a rana ɗaya ya faru ne a rana ɗaya da wani aikin rundunar sojojin sama ta Najeriya NAF da ya nufin 'yan bindiga a jihar Neja, inda ya kashe fararen hula 13. Michael Onocha, mai magana da yawun hedkwatar tsaro, ya bayyana cewa rahotanni asarar rayukan farar hula a Zamfara ba gaskiya ba ne. Wato dai halin da ke ciki fa rundunar sojoji, inda Michael Onocha yake ganin cewa fa rahotanni akan cewa an kashe fararen hula, wannan al'amari fa ba gaskiya ba ne. Sojoji sun kuma musanta rahotannin cewa an kashe fararen hula a harin sama na jihar Neja, ko da yake sun ce za a gudanar da bincike kan wannan al'amari. Sai dai a cikin 'yan kwanakin nan fa, duk da dai sojojin Najeriya suna iya bakin ƙoƙarin su domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda, to amma sai dai kuma lamarin ana haɗawa da fararen hula ana kashewa, inda wasu ke ganin cewa shin rashin ƙwarewa ne, ko kuma a'a kawai rashin sanin darajar 'yan adam ne, ko kuma a'a kawai 'yan arewan ne su ne da ba san me yake damun su ba, shi yasa idan ake ci gaba da kashe su, 'yan ta'adda su kashe, 'yan bindiga su kashe, 'yan fashin daji su kashe, 'yan daba su kashe, sannan jami'an tsaro su kashe. Shin yaushe wannan al'amari zai kawo ƙarshe a yankin arewacin Najeriya? Shin 'yan arewacin Najeriya ne ba san me yake damun su ba, ko kuma a'a kawai rena su aka yi, ko kuma a'a su ne kaɗai suka rena kawunansu? Tabbas fa wannan al'amari abin yana ci gaba ne da ƙara ciwa al'umma tuwa ƙwarya. Duk da dai sojojin ƙasar ta Najeriya suna iya bakin ƙoƙarin su gurin ci gaba da kashe 'yan tada ƙayan baya, domin a cikin 'yan kwanakin nan ma fa su ma dai sojojin Najeriya sun samu nasarar kashe wasu manya-manyan 'yan tada ƙayan baya, inda kuma sojoji sun hallaka jagororin 'yan ta'adda a Zamfara bayan ya musu wani ruwan wuta, inda dakarun sojojin sama na Najeriya sun samu nasarar hallaka jagororin 'yan bindiga a jihar Zamfara. Sojojin sun samu nasara ne bayan musu ruwan wuta, inda suka samu nasarar kashe da dama daga cikin 'yan ta'adda waɗanda ake kyautata zaton cewa suna ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan fashin daji da suka jima suna addabar al'umma a yankin jihar ta Zamfara. Sojoji sun hallaka tsagerin ne yayin wani harin sama da aka kai a wurin taron jagororin 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Jaridar Punch ta ce an bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na Operation Fansan Yamma, wato Laftanar Kanar Aliyu Danja, ya fitar a ranar Litinin 11 ga watan Mayu shekara ta 2026. Aikin sojojin, waɗanda aka gudanar ranar 10 ga watan Mayu, ya biyo bayan abin da sojoji suka bayyana da ingantattun bayanan sirri da ke nuna gudanar da wani babban taro na shahararrun jagororin 'yan ta'adda da kwamandoji daga sassan yankin Afirka ta Yamma. A cewar sanarwar, rahotannin sirri sun tabbatar da cewa 'yan ta'addan sun taru ne a wani ɓoyayyen wuri a ƙauyen Tumfa da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara. Sojojin sun ce wurin taron wasu gine-gine ne da ke gefen arewacin ƙauyen, kuma an ɓoye shi a cikin wani yanki mai duhun ciyayi wanda manyan bishiyoyin mangwarori suka ƙare a gefen wani rafi. Sanarwar ta ƙara da cewa taron an shirya shi ne da nufin tsara hare-hare da ayyukan ta'addanci da nufin cutar da al'ummomi da ba su ba su gani ba a yankin arewa maso yamma, kamar yadda a gidan jaridar Leadership ta kawo rahoton Giro 24 TV take karantowa. Sanarwar ta ce sashen Sector 2 na Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar dakarun sojojin sama sun kai harin sama kan maɓoyar 'yan ta'addan da aka gano bayan sun yi gaggawar ɗaukar mataki kan bayanan sirrin da aka samu. Kuma cikin hukuncin Ubangiji dai an samu nasarar kashe tarin 'yan tada kayan baya da kuma manya-manyan tsageru, inda kuma suna zargin cewa a wannan harin da sojojin suka kai an kashe har da fararen hula a wannan kasuwar na Tumfa.